Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 29 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya jawabi dangane da halin da ƙasar ke ciki. Tinubu zai yi jawabin ne a yau Lahadi da ƙarfe 7 na safe, kamar yadda mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya bayyana a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa jiya Asabar. Akalla mutane takwas ake zargi jami'an 'yan sanda a Kano sun harbe, daga ciki wato akwai masu zanga-zanga da wasu mutane na daban a unguwannin Rijiyar Lemo, Kurna da Bacirawa a jihar. Wasu shaidu sun tabbatarwa da jaridar Daily Trust cewar wato daga cikin mutanen da aka harbe har da mata da ƙananan yara. Mun yi ƙoƙarin ji daga bakin jami'in hulɗa da jama'an na rundunar 'yan sandan jihar Kano, amma bai samu ɗaga wayar ba har zuwa wannan lokaci. Cibiyar 'yan jarida ta duniya ta koka kan yadda jami'an tsaro suka farmaki 'yan jarida yayin da suke ɗauko rahotannin zanga-zanga. Rahotanni daga Abuja sun nuna yadda aka buɗe wuta kan masu zanga-zanga da 'yan jarida yayin da jami'an suka ƙwace kayan aikin wani ɗan jarida wakilin jaridar Punch. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta gargaɗi jami'an 'yan sanda kan harbe masu zanga-zanga a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne ya sanar da haka jiya Asabar, yana mai cewar maimakon harbe masu zanga-zanga kyautuwa ya su yi hallaka 'yan bindiga a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce ta kama mutane 212 da ake zargi da lalata kayan mutane da kayan gwamnati tare da kawo hargitsi yayin zanga-zangar bai ɗaya a ƙasar da aka fara ranar Alhamis. Kwamishinan 'yan sanda a jihar shine ya bayyana haka, ya ce zuwa yanzu an gurfanar da mutane 74 a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.